المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu insha Allah ta'ala, yau za mu tashi ga darasi na 44 a wannan littafin mai albarka, Sahih al-Imam Abul Husayn Muhammad Muslim ibn al-Hajjaj an-Naisaburi rahimahullah. Yau za mu tashi daga shafi na 90 daidai zuwa 91 insha Allah. Babi na 23, mala ya ce babu bayani annan nasiha, anna ad-din an-nasiha. Babu bayani anna ad-dina an-nasiha. Babin da zai karantar da mu bayani, kalman bayani abin da ake nufi shine hujjoji da za a kawo cikin hadisi, cikin babi, cewa bayanin da za mu karanta khulasansa, takaitaccen bayaninsa shine addinin musulunci shine nasiha. To me ake nufi da nasiha? An nasiha mutane sun ɗauka a tashi a faɗakar da mutane kawai, wanda shine nasiha. To amma yau za mu fahimci ma'anar da yake da faɗi, wanda ya fi wannan ma'ana faɗi sosai, ma'ana wanda yake na shari'a, wanda da shi ne za ka fahimci kalmar nasiha insha Allah. Mala ya ce haddathana Muhammad ibn Abbad al-Makki haddathana Sufyan qala qultu li Suhayl inna Amran haddathana 'an al-Qa'qa'i an abika, mahaifinka. Qala wa rajawtu an yusqita anni, an yasquta anni rajulan. Qala wa rajawtu an yasquta anni rajulan, wato yayi fatan ina ma a ce ya sauke wani daga cikin isnadi, wani daga cikin marwaita da suka yi ruwa daga gare shi, ina ma a ce ya jefar da shi, bai shigar da shi cikin isnadi ba. Qala fa qala sami'tu min alladhi sami'ahu minhu abi, ina ma a ce wanda na ji daga gare shi ya zama babu, ya kasance na ji daga wajen wanda mahaifina ya ji wajensa, kenan ya kasance da shi da babansa sun ji wajen mutum guda. Shi ne abin da ke nufi da rajautu an yasquta an yusqita anni rajula. Qala fa qala sami'tuhu min alladhi sami'ahu minhu abi. Yace kana sadiqan lahu bisham, mutumin da mahaifinsa ya ji hadisi daga gare shi, wato abokinsa ne a ƙasar Sham. Mutane suna tafiye-tafiye, suna kuma kafa alaƙa da mutane wurare daban-daban. Abin da yake kawo alaƙa tsakanin mutane sabuba masu yawa, daga ciki akwai tafiye-tafiye, akwai zaman karatu, akwai ihsani, akwai taimakon mutum a halin tsanani da sauransu. ثم حدثنا سفيان عن سهيل عن عطاء بن يزيد عن تميم الداري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين النصيحة. النبي صلى الله عليه وسلم يتي الدين نصيحة. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da malamai suka yi sharhi, suka tsawaita bayani game da sharhinsa. Duk da sigan addinin nasiha shi siga ce ta hasr, amma ba wai tana nufin wato an taƙaita addini an dunkule shi cikin kalmar nasiha gaba ɗaya ba. Duk da cewa ma'anar kalmar nasiha yana da faɗi, kamar da za mu zo mu karanta mu sani. Shi ne ya ce annabi ya ce addinin nasiha. Qulna liman nasiha gawa ya rasulullah, wa ake so a yi masa nasiha? Qala lillah, nasiha ga Allah, wa li kitabihi, da littafinsa, wa li rasulihi, da manzansa, wa li a'immatil muslimina, da kuma ainihin shugabannin musulmi, wa ammatihim, da kuma ainihin sauran jama'a, sauran musulmi gama gari jama'a, su ma akwai nasihan da za a yi musu. To idan muka lura da kalmar nasiha, qulna liman qala lillah wa likitabihi wa rasulihi, mun san a'immatul muslimin wa ammatihim, wannan nasiha kowa zai iya hanga da kwakwalwansa. Amma lillah wa likitabi wa rasulihi, wannan nasiha ya za a yi ta kenan, ya za a yi wa Allah nasiha? To a nan ne maganganun malamai suka shiga.
Al-imam an-Nawawi, al-Hafiz an-Nawawi, ya ce hadha hadithun azimu sha'ni, ya ce wannan hadisi yana da girman sha'ani, ba karaman hadisi ba. Yace wa alaihi madarul islam, ya ce musulunci gaba ɗaya na kai komo a kansa, shine kashin bayan musulunci, wanda kuma san kashin bayan mutum shine mutum. To wannan shine matsayin wannan hadisi a cikin musulunci, inji Imam an-Nawawi. Yace wa amma ma qalahu jama'atun min al-ulama'i annahu ahadu arba'il islam, abin da wasu malamai suka faɗa cewa sun ce wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai guda huɗu wanda musulunci yana ta kai komo a kansu, su ne ƙashin bayan musulunci, ji wasu malamai. Cewa ɗaya daga cikin hadisai guda huɗu wanda malamai sun ce al'amuran musulunci sun tattaru a kansu, in ji wasu malamai. Da Imamun Nawawi ya yi musu naqdu, ya yi musu naqd, ya warware maganarsu. Muna da naqdu bidad, muna da kuma an-naqdu. An-naqdu warware magana da rusa ta da ƙaryata ta. An-naqdu shi ma kusan haka ne. An-naqdu cin jaran magana a ilmance. To falaisa kama qaluhu, ya ce wannan maganar da suka faɗi ba haka take ba, cewa hadisin yana ɗaya daga cikin hadisai guda huɗu, a'a, wannan ba haka ba. Yace balil madaru ala hadha wahda, ya ce liwahdi, ya ce makoman musulunci gaba ɗaya ya tattaru kan wannan hadisi shi kadai. Kenan wannan hadisi shi yake ɗauke da ma'anan musulunci da ruhinsa gaba ɗaya, ba wai ɗaya daga cikin hadisai guda huɗu ba ne. Yace wa hadha alhadithu min afrad Muslim, ya ce wannan hadisi yana cikin hadisan da baka ganin shi ko ina sai a Sahihu Muslim kawai, saboda babu hadisin da littafin da ya fitar da shi. Imam Muslim shi kadai yake banta da ruwayansa. Shine yana daga cikin mustalahat da malamai suke cewa wato wannan hadisi min mufradatil Imam Muslim, yana cikin hadisan da Muslim ya keɓanta da ruwayansu. وليس لتميم الداري في صحيح البخاري عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء ولا له في مسلم عنه وتغير هذا الحديث أو غير هذا الحديث. Yace wannan sahabi Tamimu Dari ba shi da wani hadisi Sahih Bukhari da Muslim sai wannan hadisi kawai. Wannan shine kawai hadisin da yake da shi. Daga cikin malaman da suka yi magana kan wannan hadisi, ma'anan kan nasiha, me ma'ananta, kuma me ma'anan kan nasihatu lillah da likitabihi wa rasulihi, me ma'anan su? Akwai babban malami da ya sharhin Sahihul Bukhari, saboda ba garibi ba ne a ji maganganunsa akan wannan hadisai irin waɗannan. Shine Imam Abu Sulaiman Hamad al-Khattabi, ko kuma kace Imam al-Khattabi. Imam al-Khattabi wajen nasiha, wajen fassara kalmar nasiha, nasihatu kalimatun jami'a, ya ce kalma ce da ta tattaro ma'anoni duka, da na kusa da wanda ba na kusa ba. Kalmar nasiha ta tattaro su gaba ɗaya. Yace ma'anaha, abin da ake nufi da nasiha shine hiyazatul hazzi lil mansuhi lahu, shine ka tattara rabo da alkhairi da ainihin albarkoki da duk wani abu da zai shiga ƙarƙashin wannan, ka tattara shi ka nufaci mutumin da kake masa nasiha. Misali kamar me kenan? Kana wa mutum nasihu da shawarwari akan ya mai da hankali akan wannan rayuwa da muke ciki. Wane, ka kula da rayuwanka, ka kula da lafiyanka, ka kula da imaninka, ka kula da iyalanka, ka kula da addininka farko da ƙarshe, kuma ka kula da lahiranka, ka kula da sharrin masu sharri, ka kula da sallah, ka kula da kaza. In ka lura, waɗannan kalmomi sun ƙunshi addini da duniya da lahira duka. To kaga hiyazatul hazz kenan, ka tattara alheri da rabo, ka nufaci mutum da shi, ka ce da shi ga bayanin da zai amfane ka. Yace wa huwa min wajizil asma'i, kalmar nasiha tana daga cikin kalmomi takaitattu amma sun tana da ma'anoni masu faɗi. Wa mukhtasaril kalam, magana ce dunkulalliya, magana ce mai yawa amma sai a dunkule ta cikin kalmar nasiha. Wa laysa fi kalam al-arab kalimatun mufradatun yustawfa biha al-ibara an ma'na hadhihi al-kalima. Yace babu a harshen Larabci gaba ɗaya, fi lugha al-arabiyya gaba nihaiyan babu wata kalma ƙwaya ɗaya wanda da ita zaka fassara kalmar nasiha, babu wannan kalma harshen Larabci, in ji Imam al-Khattabi.
Akwai kalmomi misali kamar misali zahaba, me ma'anan zahaba? Masha. Me ma'anan akala? Tanawala ta'am. Da sauransu. Kaga kalma kalma kalma, fassara kalma da kalma. Amma kalmar nasiha ta fi ƙarfin wata kalma daga cikin kalmomin larabci su fassara ta. A fassara ta da kalma guda babu, sai dai a fassara ta da jumloli masu yawa. Saboda haka kama qalu fil falah, banda ita kuma akwai wata kalma a larabci sunanta al falah, rabauta. Wannan kalma ta al falah fil lugha al arabiyya ita ma laysa fi kalam al arab kalimatun ajma'a al khayra ad dunya wal akhirati min. Babu kalman da tattara alherin duniya, kalman da ta tattara alherin duniya da lahira sama da kalman alfalah. Ita ma ba ta da kalma guda da take fassara ta, ita ma babu. Shi yasa ta yawaita cikin Qur'ani, ulaika humul muflihun, wanda ya kaza aflaha. Zaka ga ta maimaitu a cikin Qur'ani saboda kalma ce babba daga cikin alkalimatu shar'iyya. Wasu sun ce kalmar nasiha, in ji Imam al-Khattabi, ma'khudatun min nasaha ar-rajulu thawbahu. Nasaha ar-rajulu thawbahu, kalma tana nufin mutum yayi wa kayansa nasiha, kayan sawa. Idan kayi masa nasiha, me ma'anan kayi masa nasiha? Ai idza khatahu, idan ka dinka kaya, ka daidaita shi, ka dinka shi, ka gyara shi, ko an dinka maka ta yadda zaka sa kawai ka yi amfani da shi, to wannan za a ce nasahat thawba. Nasahat thawba ay khatahu, ya dinka shi, ya wanke shi, ya gyara shi, to za a ce hada thawbun mansuh, wannan tufafi ne wanda yake gyararre. Me yasa aka faɗi wannan ma'ana? Saboda kai ma idan an yi ma nasiha ka gyaro, to kai ma ka zama kaman kaya da aka ɗinka aka wanke, kai ma ka zama gyararre. In kuma baka ɗauka ba, to har yanzu nasihan bata gaskatu a kanka ba. Fashabbahu fi'lan nasih fima yataharrahu, wato min salahil mansuh. Sai suka kamanta aikin mutumin da yake nasiha cikin duk abin da zai sa hannu ya yi ƙoƙari ya gyara shi, suka kamanta shi da ainihin gyaran wanda aka yi masa nasiha. Kenan idan an yi aiki mai kyau, nasihu kalmomi masu kyau, to za su shafe ka, sai ka zama kai ma kyakkyawan mutum. Idan jiya kazami ne dan bid'a, yau an yi ba kalmomi na sunna na hadisan annabi, sai ka zama sahihin mutum. Idan jiya jahili ne, yau ka sani. Idan kana da mummunan niyya, yau ka canza kyakkyawan niyya. Idan kai kasalalle ne, baka da himma, baka da tunani, bayan nasiha, bayan jawabai masu kyau daga Allah daga annabi, sai ka zama sahihin mutum. Shi ne abin da ake, ba wai nasiha da kuke faɗa an yi nasiha da asuba ba, ko an yi nasiha da magriba, ko za a je a yi nasiha. Wannan ai tajawuz ne, wannan an yi sakaci a cikin ma'anar nasiha. Nasiha ne da aka hausantar da ita, ba wannan nasiha ta wannan ta yadda muka saba da ita ba. Ana nufin nasiha shar'iyya wanda take da ma'ana mai faɗi. Saboda bima yasudduhu min khalal thawbi, wannan ainihin baraka da take tsakanin yankin yadi da yadi, ka har haɗa su da wannan yadi da wannan yadi, akwai hanya tsakanin, akwai gap tsakanin, sai ka ɗinka su. To kai ma nasiha, idan aka yi maka nasiha, wannan barakan ita ce matsalolinka, mummunan ayyukanka, miyagun ɗabi'un mutum, to nasiha sai ta gyara su. Shine mai girman kai baya karɓa. Amma mu sani ba a ma mutum nasiha, haɗa mutum nasiha da cin mutunci, wannan ba wanda zai ke karɓa. Babu makhluqin da za ka yi masa nasiha da cin mutunci. Cin mutunci kuma a shari'a ba cin mutunci da kai ka fahimta cin mutunci ba. Misali kana mutum nasiha ka wulaƙanta shi, ƙasƙantar da shi, to wannan ba su da shi nasiha ba. Waƙila innaha ma'khudatun min nasahtul asal, wasu kuma sun ce an karɓe ta ne daga ainihin nasahtul asal, nayi wa zuma nasiha. Me ma'anar nasahtul asal? Idza saffaituhu min ash-sham'i, idan ka tace shi daga dattin da yake tare da shi, ka tace shi ya zama ruwan zuma kawai, to wannan za a ce me kenan? Al'asalul mansuh, zuma gyararre lafiyayye ba datti a ciki. To kai ma ana so in an yi ma nasiha akan bid'a ta zama babu, shirka babu, sabon Allah babu, kaza babu, sai ka zama gyararren mutum kamar murya, kamar zuman da yake gyararre. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu Tubu ila Allah taubatan nasuha, wanda tsantsan tuba ciki da waje, ba datti a cikinta. Saboda haka shabbahu takhlis alqawl min al-ghish bi takhlis al-asal min al-ghalat. Sun kamanta nasiha da babu gishu a cikinta. Ba wai kana wa mutum nasiha amma kuma kana dana masa tarko. A zahiri kana mutum nasiha, kana ƙoƙarin ka gyara shi, amma ciki kuma kana dana masa wasu abubuwa. In ya taka su to zai faɗi, idan ya yi aiki da su zai faɗi. Kowane mutum idan ka kai wani mustawa, rayuwa ta haɗa ka da mutane, za ka ga irin wannan mutane, baƙaƙen mutane irin wannan. Sai mutum ya baka shawarwari da nasihu masu kyau a zahiri fa, amma sai ka ga rabinsu bama bamai ne, dan ka je can ka faɗa a cikin wani abu. In baka yi ba sai a ce kana da girman kai, in baka yi ba sai a ce kana da wuyan sha'ani. In ka gane sharrin mutum, zahiri nasiha, amma baɗi ne kuma tarko ne aka ɗana maka. To wannan makirci ne, wannan ba a kiran shi nasiha. Shi yasa ba duk wanda zai yi nasiha sunan shi nasiha ba. Kamar yadda zuma aka kuɓutar da shi daga ainihin datti, to kai ma idan ka karɓi nasiha kyakkyawa da ba makirci, babu kaidi, babu nifaka a cikinta, nasiha ce lillah, a gaya maka nasiha, gaya maka abin da zai amfane ka, a sa ka hanya, a lallashe ka, a sa ka hanya, to wannan za ka iya ka zama jararre kamar zuma. Wa ma'anar hadith, ma'anan wannan hadisi shine ibaduddin wa qiwamuhu an-nasiha. Ginshiƙin addini da turakunsa shine nasiha. Saboda nasiha tana da ma'ana gamamme mai faɗi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hajju arafa, hajji shine arafa. Ba ana nufin komai ba za ka yi ba sai ka tsaya arafa kawai ka wuce abinka ba. A'a, kalmar alhajju arafa rukuni mafi muhimmanci wanda in ba shi babu haji gaba ɗaya shine haji. Wato shine imaduhu wa mu'azzamuhu arafa, ginshikinsa kuma mafi girmansa shine arafa. Inda za a cire arafa ba za a yi arafa ba, a yi sauran abubuwa da ba hajji sunan shi ba. Arafa ita ce komai da komai, ita ce babba harkan arafa. Wannan mun fahimci ma'anar nasiha kenan ko? Wanda shine ma'ana da malamai suka yi sharhi a kansa, kuma waɗannan su ne ma'anoni da suka fitar da su. Sai abu na gaba, qulna liman qala lillah, nasiha domin Allah, nasiha wa Allah. Kaga ba ce an-nasihatu lillah min ajlillah, a'a, an ce nasihatu liman lillah. Wa za a yi masa nasiha shine Allah. To malamai sun ce ma'anar nasiha ga Allah shine munsarifun ila al-imani bihi. Abinda ake nufi da shi ba wai ka zauna masallaci ka ja aya ka ja hadisi kana wa Allah nasiha ba, ba wannan shi da ake nufi ba. Ko kaɗan kar ya zo wa ƙwaƙwalwanka irin wannan. Ba wanda ya sai ya yi wa Allah nasiha, saboda Allah maɗaukaki ya fi ƙarfin duk wani abu sunan shi nasiha, ya fi ƙarfin duk wani abu. Dalili shi ne ta ina za ka yi wa Allah nasiha? Allah maɗaukaki kamili ne, ba shi da naƙasu ko kaɗan, bai taɓa yi ba, ba shi da shi a yanzu, ba zai taɓa yi ba, ba shi da naƙasu, la min qarib la min ba'id, la fi af'alihi wa aqwalihi wa fi kulli shay. Allah maɗaukaki ba shi da naƙasa. To ta ina za ka yi masa nasiha? Nasiha kuma ana yi wa mutum wanda yake da datti, kamar yadda zuma idan aka tace ana kiransa nasiha, zuman da aka tace. To Allah maɗaukaki ta ina ne yake da matsala da za ka yi masa nasiha a gyara? A'a, mu ne muke wa junanmu nasiha saboda mu na kasassu ne. Kuma ka duba to matsalolin ɗan adam, duk lokacin da ɗan adam ya zama mabayyani, kuma lokacin da kuskurensa ma zai zama mabayyani. Kuma duk lokacin da ɗan adam ba kowa ba ne, kuma laifinsa ana iya wani zai gane laifinsa. Saboda haka mu Allah maɗaukaki kamilun fi kulli shay, fi asma'ihi wa sifatihi wa fi ghairiha. Saboda haka ta ina za ka yi masa nasiha? To idan mutum ya ce zai wa Allah nasiha, kafiri ne ko a'a? To gaskiya wannan ya zo da abin da annabawa ma ba su zo da shi ba. To kaga tun da annabawa ba su zo da shi ba, wani abu ne daban kenan. Saboda haka za ka yi imani da shi. Wa nafyu shirki anhu, ash-shariki anhu, wa nafyu shirki wa shariki anhu, ka kore wa Allah shirka da abokin tarayya daga gare shi, ka kore masa. Idan ka yi haka, ka yi wa Allah mai nasiha. Wa tarkil ilhadi fi sifatihi, ka bar ilhadi, kore sifofinsa, Da tabbatar masa abin da bai tabbatar wa kansa da shi ba cikin sunayensa da sifofinsa duka. Wa wasfihi bi sifatil kamal, ka siffanta shi da sifofi na kamala. Wa tanzihihi min jami'in naqa'is, ka tsarkake shi daga dukkan wata naƙasa da aibi. Wal qiyami bi ta'atihi, ka tsaya kai wa Allah ta'a akan yadda ya karantar da kai, ba yadda kai ka fahimta ba. Wajtinabi ma'siyatihi, kuma ka nisanci saba masa. Idan kuma ka fada ciki, ka nemi gafaran Allah dare da rana. Kar ka ce ka yi istighfari 10, 2000, 3000, Allah yanzu ai yanzu an gama ayan kankare. A'a, ka ci gaba da istighfari. Ko da laifin nan na shekara 30 ne a baya, kana tuna shi, ci gaba da istighfari. Kuma bai kamata ce sai ka tuna shi ba, kullum kana yin istighfari kullum. In kuma ba haka ba, to kana da girman kai, kai wa Allah takabburanci. Allah kuma baya son wannan girman kai. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wal hubbi fihi wal bughd fihi. Asali addini idan za a yi shi akwai abu biyu muhimmai, shine kaso domin Allah, ka yi ƙiyayya domin Allah. Abin da ya yi ƙaranci a cikinmu kenan yanzu galibi, wato hutamud duniya, tarkacen duniya da kayan duniya shine gwaji, shine ma'auni na soyayyenmu da ƙiyayyenmu. Galibi abin duniya shine ma'auni na kaso mutum ko ka shi, ba wai addini ba. Shi yasa Allah ya bar mu da kanmu, ba taimakon Allah sosai a cikin rayuwarmu, sawa'an mustawan ƙasashen musulmi ko kuma jama'an musulmi, ƙungiyoyi da suke cewa na musulunci, ko kuma ɗaiɗaiku. Saboda wannan so da ƙiyayyen da yake zuciyarmu galibi ana yin sa ne akan wata buƙata ta duniya, ba wai wani abu na addini ba. Idan wani abu na addini ne, so misali na addini ne, ya za a samu wato zagi da cin mutunci da takfiri tsakanin malami da ɗalibansa inda gaske ne? Kaga babu. To haka za ka samu alwala'u lil islam ya zama da'if, sai zama mai alwala'u lil masalih, wato ainihin goyon baya da so da ƙiyayya na biyan buƙatu ne. Alheri, alheri, sai kaga alheri nan kuma ba addini ake nufi ba, duniya ake nufi. An samu kaza, arziki, arziki, sai ga wannan lafuza su suke da ainihin tashe, ba ainihin lafuzan shari'a ba. Wa muwalati ahlihi wa muwalati man ata'ahu, kuma kaji kana son wanda yi wa Allah maɗaukaki biyayya da da'a. Wa mu'adati man asahu, wanda ya saba Allah kaji kana saba masa, kaji kana kiyayya baka son shi, kaji a zuciyanka baka son mahasadin mutum daidai gwargwadon hasadansa. Munafiki kaji baka son shi, mai kabilanci ko mai kirkinsa kaji baka son shi, saboda rashin son shi ne zai ladabtar da shi. Barawo da sauran azzunub, mushrik, makaryaci, mutumin da zai alkawari yayi ƙarya, duk waɗannan kaji baka son shi, kuma ka ɗan nuna masa. Idan mutum bai san cewa an san cewa shi makaryaci ne, a nuna an san cewa shi makaryaci ne, kuma a kyamace wannan abun, kar a shajja shi. Da zaran ka ga mutum lalatacce, kar ka shajja shi. In ka shajja shi zai ci gaba da yi, saboda ɗabi'atan ɗan adam yana so a ƙarfafa shi akan ala batili. Idan yana yin abu na sharri yana so a ƙarfafa shi. Shi yasa ku duba makaɗa da maraya, idan suka taru suna sai ka ga jahilai irin su, masharranta irin su, da yara da mata da tsofaffin banza da sauran jama'a suna kewaye da su, sai ga ci gaba da kiɗi, sai ga mutum har yayi zufa yana ta jarin babbar riga kawai, sai ga kawai shata yana bayani kawai. To kaga saboda ana ziga su, amma da za a ƙyale su shiru, sai ka ji kowa ya watse, sai ka ji shiru. Haka a babin addini ma haka, mutum yana ta kafirtar da mutane, yana zagi, zai buɗe littafin musulunci amma abin da yake faɗa zagi ne, kafirtar da mutane, mushrikai kaza, kuma ka ɗauke shi ka auna shi, wato dusa, ƙaramin dusa ma yafi dusa ɗan kaɗan ma yafi ba shi fi shi ma amfani, saboda wani dusa yana zama taki. To shi wannan ka sa shi gonan kama ba zai taki ba, kaga ba shi da amfani ta wannan gefe. Saboda haka idan mutum yana barna kar a shajja shi, sai dai idan yana aikin alheri, in ji Imamun Nawawi. Ya ce wa jihadi man kafara bihi, kuma a yaƙi mutumin da ya kafirce wa Allah. Idan mutum tutansa abin da ya ɗaga shi ne kafirce wa Allah, baya son addinin Allah, yana yaƙansa, kar ku ƙarfafa shi.
Kar a fito ana goyon bayansa. Kamar mutumin da ya fito yana tausaya ma Kiristoci, wannan limamin nan da an ce Abuja ne ko ina yake, Gwarin Fane ko ina ne, kaga mutane da yawa sun fito suna goyon bayan shi, sheik wane, sheik wane, sheik wane. Kuma wanda shine salo da mutane suke batar da mutum, sai mutum ya doge akan wannan batil nashi, ya yi wa musulunci illa. Wal i'tiraf bi ni'matihi, daga cikin nasiha ga Allah maɗaukaki shine ka yadda da ni'imar da yayi maka. Allah ya yi mana ni'imomi a nan, ko ba komai ba da ya tara mu a nan, ya bar mu da ranmu muna numfashi muna karatu. Wannan ma ba dole ba ne. Kar ku ɗauka dan muna yin abin da Allah yake so dole Allah ya goyi bayan mu koyi, ma ba dole ba ne. Shi ba wani wajibi a kansa. Mutum nawa ne suna cikin sallah sun mutu? Mutum nawa ne suna cikin aikin alheri sun mutu? Suna nan da yawa. To amma alhamdulillah Allah ya mana ni'imomi da yawa, daga ci akwai wannan. Wani yana son ya zo a ji karatu babu, ɗaki ma ba zai iya fita ba. Wani kuma Allah bai shirya da zuciyar shi ga wannan ba, sai ya zo can ƙarshen rayuwarsa lokacin da zai yi nadama. Malamai nawa ne sun yi barna da suka zo mutuwa sun yi nadama. Saboda haka wa shukrihi alaiha, da gode masa akan wannan, wal ikhlasu fi jami'il umur, kuma ana so mutum ya ikhlasu cikin dukkan al'amura. Duk abin da zaka yi da sunan addini to ka nemi yi dan Allah cikin, ba haka ba za a yi nasara ba. A ƙarshe a hanya za ka tsanke a hanya, sai ka zama lalatacce. Kuma idan baka yi dan Allah ba, ka tsaya hanya kuma za ka koma ka yaƙi addini. Saboda ka wato kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa as-sayyi'a tuwallidu as-sayyi'a, mummunan aiki za ta haifar da mummunan aiki. Ana kan sunna sai mutum ya zame kafansa ta zame ya bar sunna, ya zo kuma na yaƙanta. Duk wannan sayyi'a tuwallidu sayyi'a, wal hasanatu tuwallidu al hasana. In ka yi kyakkyawa to kyakkyawan za ta haifi kyakkyawa. Ka zo ka yi sallah sai ka zauna a masallaci, kaga sallah hasana ce. Wa zaman da kai a masallaci, sallan da kai ne ta jawo maka wannan zaman. Bayan wannan zaman ka ji karatu, shi ma hasana ce. Bayan karatu ka yi sallah kuma, kaga hasana ce. Daga nan kuma sai ka taka ka je ma duk mala'iku suna rubuta maka alkhairi. To kaga ka'ida ce azima ke. Waddu'a ila jami'il awsaf al-mazkurati, kuma ka kira mutane kan dukkan abin da aka lissafa a baya na ma'anonin nasiha. Wal hath alaiha wat talattuf fi jami'in nas, haka kuma ka kwadaitar da mutane kan duk abin da yake yana da kyau da Allah yake so, wannan shi ma menene? Nasiha. Wat talattuf fi jami'in nas, haka kuma ka ja hankalin mutane hankali zuwa ga abin da Allah yake so. Ka ja mutane zuwa ga abin da Allah yake so, ka ja mutane zuwa ga sallah, zuwa ga karatu, zuwa ga ɗabi'u na gari. Kaga wani abu mutum ya canza, ka yi tasiri akan mutum, akan ya zo ya tuna cewa tabbas wannan ni'ima da Allah ya bashi, wane ne ya zama kofan wannan ni'ima. Alaman cewa kana da me kenan? Kai wa Allah nasiha, kai nasiha lillah, wato ka kira mutane zuwa ga abin da ake so. Duk waɗannan fa ma'anonin an-nasihatu lillah. Aw man amkana minhum alaiha, ko kuma duk mutumin da ka samu iko a kansa ka jawo shi zuwa ga abin da Allah yake so, wannan yana da muhimmanci. Qala al-Khattabi: wa haqiqatu hadhihi al-awsaf raji'atun ila al-'abd fi nushihi nafsihi. Yace dukkan waɗannan sifofi da aka lissafa su, inji malam al-Khattabi, suna koma zuwa ga nasihar da bawa yayi wa kansa. Idan har kana son Allah to ka samu ƙofa, to daga nan ne abubuwa da Allah yake so kuma ka ta'allaka da su, kuma ka sa wani ya ta'allaka da su. Yace fallahu ta'ala ghaniyyun an nushi nasihi, Allah maɗaukaki yafi ƙarfin nasiha mai nasiha. Ba wata nasiha da zaka yi masa, sai dai kawai ka so abin da yake so, to wannan kuma wani abu ne zai zama maka alheri, kai zaka karu da shi. Ba wai Allah in baka yi masa haka ba ba zai yi ba. Allah maɗaukaki kamilun ne fi kulli shay. Wa anna an-nasihatu, amma an-nasihatu likitabihi, amma ainihin nasiha ga littafin Allah, wannan an-nasihatu lillah kenan. Wa likitabihi, nasiha ga alqur'ani, shine fal imanu bihi bi annahu kalamullahi wa tanziluhu. Zaka yi imani cewa qur'ani maganan Allah ce saukakiya daga wajen Allah, ba maganan gwamnati ba, ba maganan iyaye da kakanni ba, ba maganan malamai ba, ba maganan mala'iku ba, ko aljani ko wasu halittu daban da ba mu sani ba. Kalamullahi wa tanziluhu la yushbihuhu shay'un min kalamil khalq, babu wani abu da zai kama da shi daga cikin maganganun halittu. Duk yadda mutum yayi magana, maganarsa ragaggiya ce, naqisa.
Amma banda Allah maɗaukaki. Wala yaqdiru ala mithlihi ahadun min al-khalqi, babu wani makhluqin da zai iya yayi magana irin ta Allah, babu wannan makhluqin. Summa ta'zimuhu, daga nan sai ka azzama alqur'ani, ka azzama shi, ka ji girman sa zuciyanka. Inda wani abu zai taɓe shi zaka ji ka rayuwanka ta ɓaci. Kar ka zama kamar Abdul Muttalib, ya ce inda ɗakin Allah ne yana da Allahnsa, yana da mai shi, a je a rusa shi, amma shi a bashi raƙumansa 200, shi a bashi dukiyansa kawai. Kuma wanda aƙida ta Abdul Muttalib har yanzu tana nan. Yanzu da ai shawara da wani a rusa gidanka ko a rusa masallaci, zai ce 100 ma a rusa 100. To kaji lokacin da sojoji suka zo nan, lokacin da aka takura mutane nan, aka tara mu sakatare da can, soja yana gaya mana ce shi fa an yi masa training akan bindiga da harbi da kisa da tsalle da wuta da bom da wancan, har yana gaya mana cewa ko a masallaci ne, ko a masallatan ku, kuma sojan da take magana ba musulmi ba ne, nyamuri ne, ya ce ko da masallatan ku idan muka ga abin tuhuma wanda ba za mu iya shiga ba, to za mu aika bom a rusa masallacin. Yace suna da wannan izini a hannunsu. Sai ka ji musulmai sun yi tsit, magabatanmu sun yi tsit, ba wanda yake komai. Sai ga mutane da baki in kana zaman lafiya. Amma da aka je gaban soja, ina aka tara mutane haka, soja ɗaya da ɗan bindiga yana ɗan kai komo haka, fiska ba kyau. In ka kalle ki zai ƙura ma ido sosai, ka ji kawai sai ka kawai sai ka ji khushu'i kawai, sai shiru. Yace wa tilawatuhu haqqa tilawatihi, karanta Qur'ani matuƙar karatunsa da tajwidi. In baka iya baka je akwai maka tajwidi. Kada yi karatun gatari, karatun sanda da naushi da bugu da kafa. Abin takaici, mutane suna ba da sallah suna, amma ina musamman sallah da tara mutane ranar Juma'a, Fatiha babu, sura mai kyau babu, abin duk kaman wani yaren aljani aljani haka. Wa tahsinuha wal khushu'i inda, kuma ya ce tahsinuha, inganta karatun Qur'ani, ka inganta karanta da kyau, lafza, harafi, tajwidi, komai ya fito. Ko da baka san wannan izhari wannan idgami ba, ka furta shi daidai, abun ba wasa ba. To amma ina mutane ba ruwansu. Wa iqamatu, wato wa iqamatu shurutihi fi tilawa, da tsaida ainihin sharuɗan tilawa. Tilawa tana da shurut, wannan maddi za a ja shi kaza, wannan za a ja shi kaza, wannan kaza, duk wannan shurut ne na karatu, ana so ka kiyaye su. Wadhabbi anhu, kuma ka tsaya ka kare alqur'ani. Inda wani zai kai masa hari cewa qur'ani nan ba cikakke ba, ka kare shi. Arna sun kai wa qur'ani hari, mutanen Jamus, kuma musulmai ma sun yi, waɗanda suke cewa musulmai ma sun yi, sun ce qur'ani akwai kurakurai da yawa a ciki. Wani ya ce ba Hussein da ire-irensa sun ce qur'ani a matsayinsa na musulmi ya yarda da shi duka, amma matsayinsa na malamin larabci akwai kurakurai da ya kamata a gyara su. Da ire-irensa da suke koyi da shi, inda suna suka cikin qur'ani, wasu ko da ba su faɗa ba suna suka, suna nan da yawa. Kamar Nawal Sa'adawi ta yi suka kan qur'ani, ta ce qur'ani littafi ne namiji, kitab zukuri, wai littafi ne yana da kabilanci ga maza kawai. Alladhina kafaru ma ai maza ne, lam yakun alladhina kafaru min wal mushrikina, me yasa ba za ce wal mushrikati kuma ba? Ai mata ma a yi da su, me yasa ba za a yi da su ba? Kuma idan an ambaci mata kuma sai ambace su ta fuskar zargi. Iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqatiha kadhiba tun khafidatun rafi'atun. Ci kaga duk wannan mata ne, wannan kuma kaga wajen matsala ne aka kawo. Alqari'atu malqari'atu wa ma adraka malqari'atu, sai aka koma wajen maza, yawma yakunu nasu. Ta faɗi abubuwa, shaiɗan ya koya mata abubuwa da yawa. Yanzu tana can, ta san abin da ta rawaito a nan sai na wasu Sa'adawi. Kuma ta yi taimako sosai, baka duba ga son taimako, saboda likita ce ita, tana taimakawa yara sosai. Sai ta je asibiti taimakawa yara, ta je can ta taimaka, amma duk da haka ga wani abu daban. Saboda haka ka tsaya ka kare musulunci. Idan an taɓa alkur'ani ka ji komai naka ma ya rikice. Amma mutane sai ka taɓa ruhinsu da dukiyansu Da gidajensu da matansu da 'ya'yansu da ofisoshinsu da gonakinsu, muradunsu na duniya, sai in su ne ka taɓa shi ne hankali zai tashi. Amma dan ka taɓa addini ba komai, sai ka ji shiru. Yanzu wannan cin mutuncin da aka annabi a Sokoto, masu kuɗi sun ce wani abu ne? Shiru, saboda ba taɓa su ba. Masu mulki mafi yawansu su ce komai ba, sai wanda addini ya dame su, su ne suka damu. Ko yanzu wannan malami da aka kashe, wannan bawan Allah da aka yi masa kisan gilla da kaskanci da Allah, yara ƙanana arna kafirai idan ba su samu dama ba, to kaga shiru. Sai da suka ga, kun san me yasa aka ɗau mataki? Kun san me yasa aka ɗau mataki? Saboda zaɓe yayi kusa. La aqal wala aksar. Inda misali an kafa sabon gwamnati ne, za ku ji shiru, ba za a damu ba. Amma zaɓe yayi kusa, kuma malamai a Najeriya suna da tasiri akan zaɓe, musamman shekara 10 zaɓe biyu da ya wuce zuwa yanzu, ko kuma ka ɗauka daga 2000 zuwa yanzu. Da can ba sa magana kaza ba, yanzu bayan wannan har wanda abin bai shafa ba shi ma yana bayani. To shi ne suna jin tsoro. Yanzu sun fara shigar da siyasa, suna shigar da su cikin al'amura. Su kuma malamai su sani waɗannan mutane da suke janku, suna ba ku duniya, suna ba ku daɗin baki, suna taimaka muku, suna yanka ku ne, kuma suna yanka mutuncinku in ba kuna da shi. Kuma za ku zo ku zama wulaƙantattu balidai, saboda talakawan yau ba irin na da ba. Da zai yi malami ya je a raba abubuwa da shi, kuma ya zo kuma ya yi bayani, kuma mutane ce gaskiya ne, gaskiya ne. Yanzu kuma suna da wayo. Yanzu wani talaka ya fi malami ma fahimtar siyasar Najeriya. Wani kana masa wa'azi shekaransa 20 da wani abu a cikin siyasa, kai kuma baka fahimci wani abu ba. To kaga wannan abu zai kaskantar da su. Wannan kwaɗayi da suke, za ku samu matsaloli kamar haka. Su waɗannan makwaɗaitan malamai, na farko daga ciki, wanda ya biya ku ya sallame ku, mai gidanku wanda ya ba ku kuɗi ya sallame ku, ya ba ku muradunku da buƙatunku, zai sa ido ya ga shin za ku yi aiki ko ba za ku yi aiki ba. Saboda yanzu kun zama yara ma'aikata, kuna da mai gida, zai yana nan ya sa ido akan aikin da ya baku, kwangilan da ya baku, za a yi ko ba za a yi ba. Kuma gaskiyan shi ko ba gaskiyan shi ba, tunda ya ba da kuɗi, ya ba da buƙata, an karɓa, kuma bai taɓa baka ba sai da bukatansa ta zo, ko sai da bukatun sun zo, sai da zaɓe ya zo, siyasa ta zo, ko sai ya baka. To yana nufin kai ma za ka mayar masa ne, saboda cikakken ɗan siyasa baya kyauta haka kawai sudan haka ka ba sa yi, sai in akwai abin da za a girbe. To za a dasa su faha'u da sauran mutane da ba su da kai su je su kashe kansu ko kuma su kashe mutuncinsu. To matsalan farko da za a samu kenan shine zai sa ido an yi aiki ko ba yi aiki ba. Idan an yi aiki kun lalace a idon talakawa da wanda kuke musu wa'azi, da wanda suke kiran ku limamai, kuna suna kiran ku sheik, inda suna kiran ku sheik da limami daga zuciya, to yanzu za a yi da baki. Mutunci ya zuba ko bai zuba ba? Mutunci ya zuba. Idan kuma ba ku yi aiki ba, to kun samu matsala da mai gida. Mai gida zai fushi, kuma yana iya yin gori, kuma abin da aka baku yana nan a kyamara. Kuɗi ne aka baku, wani abu daban aka baku, yana nan a cikin kyamara, za a yaɗa shi. Kamar yadda siyasan da ta wuce wancan shekara 16 suka wuce, idan sun baka ba su kan sa shi a kyamara, sai ka ga mutum kawai yana ƙoƙarin jan naira kawai kusa da riga ka, sai ka ga kyamara tana binsa, tana binsa, abun ya asiri ya tonu gaba ɗaya. Kuma waɗannan da ake amfani da su, kar ku ɗauki mutane ba su da wayo, mutane suna da wayo. Ba zai yi ku ci kuɗi tare da mutunci ba, kamar yadda ba za ka iya haɗa addini da siyasa ba a Najeriya, ƙasa irin ta Najeriya, ba za ka iya haɗa addini da siyasa waje guda ba, ba za ka iya ba. In kuma ka yi, to azaban da za ka shiga ciki kuma za ka rasa komai. Abin da yafin za ka yi siyasa, kamar yadda Ibn Jauzi ya ce duk mutumin da yana harkan addini ya ga ba zai iya ba, yana neman kuɗi, ya ce to ya bar harkan ilimi, ya je nemi dukiya, ya ga hukuncin da Allah zai masa. Idan kuma za ku yi addini, to a tsaya yi shi tsantsa, kar ku sa wa ahlud duniya baki da kafa a cikin harkansu, kuma kar ku ɗauka su ne za su ciyar da ku su shayar da ku, saboda zuciyanku ya mutu, kuka lalace, ba ku da mutunci, ba ku da amfani a cikin harkar da'awa, ba ku da amfani, ba hidimar da kuke wa mutane ta addini.
Shi yasa kuka lalace. Kuma matsayin jahili ko ɗan siyasa, idan malami ya je ya riƙe shi, kuma jahili ba zai riƙe matsayin malami ba, kaga nan addini ya rushe kenan. So da wannan baya daga cikin ci gaba. To amma irin wayannan su ba asali ba su da niyyar taimakon musulunci asali. Kawai dai suna kasuwanci da shi, amma su tsaya su taimaki addini, su karantar da mutane, su damuwar su ta zama addini, dama aslan su ma ba haka ba ne. Shi yasa sun yarda a yi amfani da su. Kuma kusan barna na uku, su wannan makwaɗaitan, barna na uku shine shi wannan ɗan siyasan da ya amfani da ku, idan ya ga wasu sun fi ku muhimmanci da biyan buƙata gobe ko watanni masu zuwa ko shekaru masu zuwa, to zai aje ku ya ɗauki wa'incan. Idan ya aje ku, ba haka zai aje ku ba, zai tanadi tuhuma mai ƙarfi, zai ce waɗannan sun ci amanansa, munafukai ne, maha'inta. Da wannan zai muku baƙin fenti, saboda irin wannan tuhumomi a siyasa dama a ƙasa suke, ba wai sai an yi mitin ba ne, suna nan ƙaljihu kawai za a cire ka a yaɓa maka kawai. Kuma yau da kullum mutane kuma suna ji, mutane suna gani, kuma za su yi muku hukunci, kuma tarihi ma ba zai yafe muku ba, tarihi ma zai yi wannan. Idan kuma kun ci dukiyar mutum ba ku taimake shi ba, ba a yi masa kamfen ba ya ci ba, to kaga nan ma an ci amanan bawan Allah. Bawan Allah ya ba da kuɗinsa, yana son kuɗinsa ya bayar, yana son dukiyarsa ya bayar, amma ya ba wasu mutane marasa amana sun ci kuɗinsa ba su taimake shi ba. Ko ba haka abin yake ba? Yawwa, to wannan shine abin da zai samu waɗannan mutane. Tsakaninmu da 'yan siyasa illa qilan salaman salama kawai, ba wani abu, ba wani siyasa kawai, ba wani siyasa. In ma za a gyara masallaci, a je wani masallaci a gyara. Wannan masallaci yana da mai gyaransa. Kaga daɗin abin kenan. Saboda haka ba sai an gyara masallaci ba. Da can bai yasa ba a gyara ba? Lokacin da muke fama da ruwa da wancan, me yasa ba a gyara ba? Sai da wani ya gyara shine za a yi gyara. To wannan yana daga cikin zalunci. Kuma jama'a ku sani, duk wani fasiki, duk wani mutumin da ya je wani abu, to kar ku tuhumi kowa da kowa, ku tuhumi wanda abun ya shafa. Idan mutum ya je ya yi kwaɗayi, mutum ya je ya yi bara, ya je zubar da kansa, to ku tuhume shi, shi yana wakiltan kansa da kansa ne, ba wanda yake wakilta sai kansa, illa nafsu, fala yalumanna illa nafsu. Wadih? Wato jin daɗi, malamai kamar Ibn al-Jawzi ya faɗin wannan, ya ce kullum ka ciyaye abu ɗaya, ƙaramin jin daɗi kar ya jawo maka azaba da ɓacin suna har bayan mutuwanka. Mutum ya ciyaye wannan. Yanzu misali ka an ɗauki miliyan 10 an baka, to wannan miliyan 10 kafin wata 10 ya ƙare. Ko da za ka ci abinci kawai zalla, misali ka ci wannan, ka sa wannan, ka yi wannan kawai, ba ka yi komai ba, kawai ka je ɗiba a kawo kawai, zai ƙare. Kuma wannan bakin tarihi yana nan, ai su wane sun ci amanan wane lokacin kaza kaza, wallahi zalimai ne ai. To Allah ya gane da mu. Saboda haka wadhabbi anhu li ta'wil al-muharrifin wa ta'arrud at-ta'inin, duk wanda zai kai wa addini hari ka ji wato sai ka yaƙe shi, ka ji baka san shi kuma ka yaƙe shi. Wa tasdiq bima fihi, ka gaskanta duk abin da yake cikin Qur'ani. Wal wuqufi ma'a ahkamihi, ka tabbatar ka tsaya tare da hukunce hukuncensa. Wa tafahumi wa ulumihi wa amsalihi, ilmomin da suke cikin Qur'ani ka yi ƙoƙari kullum ka fahimce su. Haka kuma da misalan da Qur'ani ya buga, kusan misalai 29 wanda Ibn Qayyim ya hada su cikin littafi guda ya sa masa Amsalul Qur'an. Littafi yana da kyau. Akwai wani malamin kuma ya rubuta littafin Amsalul Qur'aniyya. Kaga duk wannan zai taimake ka sosai wajen fahimtar Qur'ani. Wal i'tibar bi mawa'izihi, kuma kai al'akari da wa'azozi na Alqur'ani. Wat tafakkur fi ajaibihi, kai tunani game da ainihin al'abin al'ajabi da Allah ya sa cikin Qur'ani. Wal amal bi muhkamihi, kai aiki da abin da yake muhkam wanda ba a shafe ba a cikin Qur'ani. Wat taslim li mutashabihi, abin da yake tashabuhi, mutashabi da muka karanta azumi ko yawwa, to kai ƙoƙari kaga ka sallama ma abu. Wal bahth an umumihi wa khususihi, wasu ayoyi umumai sun zo a buɗe kawai ba a yi musu kaidi ba, wasu kuma sun zo da kaidi, duk ka sallama ka fahimci wannan umumi ne, wannan kuma khususi. Wa nasikhihi wa mansukhihi, Da ayan da ta shafi wata, da wanda aka shafe, da hukuncin shafewa da wanda aka shafe, duka sallama masa. Kai ƙoƙari ka san shi. Wa nashri ulumihi, da yada ilmomi na alqur'ani, wa du'a ilaihi, da kuma kira zuwa ga alqur'ani, wa ila ma zakarna min nasihatihi, kuma duk abin da ya shafi nasiha ta alqur'ani, kira mutane zuwa gare shi. Kai ƙoƙari ka kai tasiri wajen taimakon addini da yada alheri cikin mutane, ba tare da ka nemi lada wajen su ba. Ka taimaka wa addini, ka taimaka wa mutane, makai kar ka nemi sakamako, ka nemi sakamako a can lahira. Wato in ka nema a can lahira wajen Allah, to za ka samu sakamako cikakkiya ranar da kana buƙatan komai, kana buƙatan isnadin komai. Wa amma nasihatu lirrasul, gaba ta gaba yake wa rasulihi ko nasihan da zaka yi ma manzo shine fa tasdiquhu ala risalati, ka gaskanta manzo akan saƙon da ya zo da shi, wal iman bi jami'i ma ja'a bi, da imani da dukkan abin da manzo ya zo da shi. Mu gaskanta Qur'ani da sunna da komai na annabi. Wa ta'atihi fi amrihi wa nahyihi, kuma kai masa biyayya cikin umarni da hani, kar ka je wani guri daban. Wa nusrati hayyan wa mayyitan, ka ba annabi nasara da goyon baya da taimako, sawa'an yana da rai ko ba shi da rai. Kaga duk wannan. Haka kuma wa mu'adati man adahu, kai kiyayya da duk wanda kiyayya da annabi, ko ka san shi ko baka san shi ba, in dai mutum yayi kiyayya da annabi to kai kiyayya da shi. Wa muwalati man walahu, wanda yake son annabi ka so shi, ka goyi bayansa, kar ka kware masa baya. Wa izami haqqihi wa tawqirihi, da kuma girmama haƙƙinsa da kuma wato mutunta shi. Duk wani abu da ya shafi annabi ka ji kana ɗaukansa da girma, baka ɗaukan shi da sauƙi. Wa ihya'i tariqatihi wa sunnatihi, da kuma ainihin raya hanyarsa da kuma sunnarsa sallallahu alaihi wa sallam. Wa bathi da'watihi, da kuma yada da'awansa, kira ta annabi sallallahu alaihi wasallam, da'awa ta annabi ka yada ta, kai ma daidai gurgurun saninka ka yada, ko kuma ka biya kuɗi a yada, ko ka saya na'ura a yada, ko ka gina inda za a yada. In kan ce kaza yana alaka da yada da'awan annabi ne, kai sauri ka riga kowa. Wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Wa nashri shari'atihi, da yada shari'a ta annabi da kunce kunce. Wa nafi tuhmati anha, ka kore wa shari'a ta annabi tuhuma. Idan kan tuhumi addini cewa ba adili ba, kai kuma ka nuna adili ne, ko kana da hujja ko baka da hujja, adili ne kuma haka yake. Haka kuma ilmomi na ainihin rasulihi, ilmomin da annabi ya bar mana su, su ma ka yada su. Wattafaqquhi fi ma'aniha wa du'a ilaiha, kuma ka nemi ka fahimci ma'anonin da annabi ya bari, wato sunna da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari. Haka wa talattuf fi ta'allumiha wa ta'limiha, at-talattuf kuma ka bi a hankali wajen koyon sunnan annabi da kuma wajen karantar da ita. Ka bi a hankali wajen koya, kullum kana zuwa kana ɗauka, kana zuwa kana ɗauka, kana aiki da shi, kana aiki da shi, kuma kana kiyaye yadda al'amuranka suke. In ka faɗa cikin raunin imani zaka gane, in kuma zuciyanka ya ƙeƙashe ya bushe kaga zaka gane, kuma ka san tasirin karatu a kanka. Kullum ka bi a hankali a hankali, duk karatu da karanta ka ɗabbaka idan na ɗabbaka wani. Wa i'zamiha, da kuma azzama sunna ta annabi. Daga cikin azzama sunna ta annabi, ka mallake littafi ka zo makaranta da shi. Ka iya rubutu da baki kuma ka zo ba littafi, wannan wani irin abu kenan. Ka zo da littafi ko da kaɗan kaɗan baka fahimta ba, abokin karatunka sai ya fahimtar da kai. Da littafi a hannunka nau'i na azzama sunna. Rashin littafi nau'i na wulaƙanta sunna, wulaƙanta ilimi. Kada musulmi kuma kayi abu har ka zo makaranta kuma baka da littafi, kuma gashi zaka iya karantawa, sai dai baka da shi sai mu ce Allah ya baka, amma in kana da shi me yasa ba za ka saya ba? To amma kuma sai a samu wani abu kishiyan sunna kuma yana nan a gidanka, kai ka sai shi ka zo da shi. Yanzu akwatin talabijin bai amfanin sa? Tun da muke kallon talabijin zuwa yanzu, da Allah wani irin albarka aka samu, wani irin ɗaukaka aka samu da talabijin? Kusan ma zai farauci matsaloli ya kawo maka. Yanzu idan kana da satellite na wannan, sai ka ji to Libya fa ana yaƙi, an kashe mutum 66. Bayan minti 6 sai ce ai adadi ya kai 92. Yanzu haka ni da na fita gida an ce 105 an kashe su, 80 da wani abu ko kuma an jikkata su. Yanzu da Allah wannan menene? Sai a nuna Sudan kuma ce state uku ruwa ya mamaye su, mutum kaza suka mutu, sauro ta mamaye su, kuma ba samu an fita ba, kwalta ma ya fashe. Sai ka ji ɗan jarida kamar ya haddace da kayana yana zuba bayani. Sai ka duba Somaliya masu ya ce 'yan Ashabab a Somaliya da ainihin gwamnatin Somaliya sun gwabza, an bar mutum 60 a ƙasa.
Za ka ji su. Sai ga ɗan jarida kamar yana farin ciki da wannan labari. Haka kuma sai a ce to jiya da daddare ƙasar Tunus da Morocco sun samu matsala, diplomasiya ta tsinke tsakaninsu, suna zage-zage, suna tuhuma, saboda ainihin Morocco ta ce Tunus sun yi laifi saboda sun gayyaci shugaban Sahara Polisario. Shi kuma na Tunus ya ce bai yi laifi ba, tarayyar Afirka ne ta gayyace shi ba shi ba, shi kawai ya tarbe shi ne kawai. Saboda haka ko baku da hankali, kai ma baka da hankali. Yanzu an rabu. Kullum fa abin da zaka ji ba a nan Najeriya, ba za ka taɓa jin labari na alkhairi an to na alkhairi ba. A ce wane kaza mara amfani ya kai ziyara wuri kaza, wane kaza shi ma ba shi da amfani, shi ma ya kai ziyara wuri kaza, shi wane kaza shi ma kaza. Wannan labari ne wannan? To amma ku littafi kuma baka da shi, sai ka je ka zauna kana cin abinci, kana kallon talabijin, kana girgiza kai kamar wani sahihi, amma ga littafi baka da shi. Dan Allah ya gyara. Wannan ba ƙaramin sakaci ba ne wannan. Wa ta'addub inda qira'ati, kuma kai ladabi wajen koyon sunna. Ba a neman ilimi da izza da girman kai da isa da munima na isa. Yasa malamai sun ce idan ɗalibi ya nuna maka shi ma ya isa, ka kore shi a makaranta. Duk ɗalibin da ko a boko in kana da hali ka kore shi, dama shi ka kore shi ma za ka samu lada ma, zai dawo masallaci yayi. Shi ne ce wa ta'addub inda qira'atiha. Haka kuma wal imsak anil kalam fiha bi ghairi ilm, ka kama bakinka, kar ka yi magana ta rashin ilimi a cikin harka ta sunna, kar ka yi magana da jahilci. Annabi ya ce, shari'a ta ce, rasul ya ce. A'a, ka karanta ni rasul? Ba karanta ba. Me ka sani game da rasul? So ka je ka sani mana kafin ka ce rasul ya ce. Kar ka yi jahilci ka yada jahilci. Wa ijlali ahliha, kuma ka mutunta mutanen da suke riƙe da sunna da ilimi, ɗaliban ilimi wanda suke addini da gaskiya, kar ka wulaƙanta su. In ka wulaƙanta su, kai ma wata rana fushin Allah zai, saboda su wayannan su ne suka ɗauke da tutan Allah, addinin Allah, sai kace su ne kuma zaka wulaƙanta su. Kenan kaunanka ga Allah bashi da ƙarfi in akwai, in kuma babu kuma gaskiya ne. In su ne zaka wulaƙanta su, ka kalli kanka da kyau. Daga ranar da kake so ka wulaƙanta irin wayannan, ka rubuta in kana da darajoji 80, to sai dai kai ta baya har su zo su kare gaba ɗaya kaf. Idan kana da kima 80 cikin 100, to za ta zube kaf. Sai Allah ya ɗebe albarka wurare daban-daban. Farko, duk wani abu da za ka faɗi za a yi shakka a kansa, gaskiya ne kuwa? To kaga ka fara samun matsala. In an ce gaskiya ne kuwa, to za a so a ce ƙarya ne. To mai fa'idan wannan? Yace lintisabihim ilaiha ahlul ilmi, da mutanen da suke koyi da Qur'ani da sunna, saboda alakan su da sunna ta annabi, ka mutunta su dan wannan, dan wannan ka mutunta su, ba wai saboda su karan kansu ba ne, dan alakan su da Allah da addininsa. Wa takhalluq bi akhlaqihi, mu ɗabi'antu da ɗabi'u irin na annabi. Saboda abin da muka sani shine muna karatun addini, amma ɗabi'un mu gargajiya ne, ɗabi'un mu ɗabi'un iyayen mu nan arewa, ɗabi'un mu ɗabi'un ba ni in baka, buƙatu, muradu. Muna addini amma kuɗi ya fi mana addini. Muna addini, shagunanmu da rayuwanmu da matanmu sun fi addini. Shi yasa albarka ta ƙi samuwa. Galibi inda za a binciki zukatanmu, mu da muke zaune a nan, wanda addini shine a hammu a wajen shi, zai yi wuya a ce an samu ko rabin rabi ma, ba tare da ka sani ba. Amma duniya ta shige ka, ta yi zurfi, ta yi kanta. Kuma idan duniya ta yawa kuma za ka yi gafala. In kuma mutuwa ya zo cikin wannan gafala, kaga an yi hasara ke. Saboda haka ciyaye. Wata addu bi adabihi, kuma ka ladabtu da laduban annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi ɗabi'a irin ta annabi. Kowane babu ya annabi yayi, tarbiyan ƴaƴanka ya annabi yayi, tarbiyan iyalanka ya annabi yayi, mu'amala da dukiyanka ma tana buƙatan tarbiya da annabi yayi. Wa mahabbati ahli baitihi, ka ji kana kaunan alayansa da muka karanta tarihin su littafai da sira, mu ji muna kaunan su, alul baiti nashi, wa ashabihi, da sahabban shi. Kar mu yi kiyayya da kowa, mu yi musu salati, mu yi musu addu'o'i, mu mutunta su, mu girmama su, mu ma mu samu albarka daidai gwargwadon matsayin mu. Wa mujanabati man ibtada'a fi sunnatihi, da ne santan duk wanda yayi bid'a a cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yayi bid'a cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka nisanci wannan bid'a, ka kira shi, ka yi da'awa da shi, amma ba wai ka kusance shi ka zama irinsa ba. Amma kana iya ka kusance shi don ka kira shi.
Mun fahimci wannan? Wannan ahlus sunna ba hana ba. Kyaman yan biɗa nihaiyan, kar ayi kusa da su, arai kaza da su, ba shine magabata abin da suke nufi ba. Ba za ka je ka kusance su ka yi abu irin nasu ba, tunda ka baka yadda ba cewa wannan abu sunna ne ko wani abu haka, tunda ka tabbatar cewa wannan biɗa ne. Amma za ka iya kusa da su don ka jawo su, don ka fahimtar da su. A iyayenmu, kakanninmu ba duk irin su ba ne? Mu ta ina ne muka samu shari'a? Ahlus sunna, ahlus sunna na iyayenmu ahlus sunna ne? Ha, mutanen da suka fahimci sunna 1978, waye baban shi ahlus sunna lokacin? Ko waye ma, waye baban shi ahlus sunna? Tsakanin ko dan ɗariƙa ko ɗan gargajiya, ba wani ahlus sunna yi. To idan mun ce kafirai kaza kaza, so iyayenmu da muka kafirtar da su ai, ko ba muka kafirtar da su ba? Sai ka ji kana tsaman tsofo, in sai tsofo ya yi kabbara, sai ka ji kan mutum ya fita ba zai je sallah wani masallaci, sai ka ji takalmi pat pat pat, ya zai je can wai yayi sallah can, bai yadda da iyayen ba, amma ya yadda su suka haife shi. In mama ta fitar da abinci, da tsofo za ku ci abinci tare. A nan ne za ka ci abinci, su ne suka haife ka, nan za ka kwana har ka balaga ma su ne. Kuma in za su za ka ce gonan babanmu ne, kayan babanmu ne, kayan babanmu, gadonmu ne, kaza ne. Amma a ɓangaren addini ba a yadda da su ba, mushrikai ne, mushriki, ko ba haka ke faɗa ba? Sai ka ga natsuwa da hankali da imani da dattako da kyawawan ɗabi'u da istiqama akan abu, sai ka ga sun fi mu. Ba abin da muka gada sai tsalle-tsalle da zafin baki da zafin kalmomi, amma ba wani bayani. To kaga sun fi mu, wasu ma wallahi sun fi mu ma, har yanzu ma sun fi mu, saboda su ba su cika yin riya ba. Abinda suka riƙe shehi ya ba su nan suka riƙe su iya yaƙin Allah ma ba zai kama su da laifi ba, saboda shehi ne ya ba su, za a kama shehi. Amma su suna gani iya yaƙinin su shine gaskiyar magana, saboda ba su da hanyar su gane wannan gaskiya ko ba gaskiya ba. Shehi ne Allah ya taimake shi ya san komai, kuma shehi ya ba su, ko ba haka ba? Saboda haka shehi yake da laifi ko ba shi da laifi? Shi yasa malamai sun ce, don ku san wannan magana gaskiya ne, sun ce idan mutum ya rinjayi matansa a watan azumi ya kusance ta, za ta yi kafara? Ba za ta yi kafara ba, saboda ba ta so. Innamal a'malu, abin da yake hukunta ayyuka shine mai niyat. Saboda haka ba za ta yi ba. Kuma shin za ta yi wankan janaba? Za ta yi wankan janaba? Nan ma akwai saɓani, nan ba akwai saɓani mai ƙarfi wanda wata ran zai fito a karatu. Saboda haka anan mu nesanci 'yan biɗa ta fuskar kar mu yi biɗa irin tasu. Ba za mu zama 'yan shi'a ba, ta tsine ba duk ba za a yi ba. Duk wani zikiri ko wuridi ko wani dan wani abu haka, in ba mu gaishe Qur'ani da sunna ba, gaskiya ba mu da lokaci, ba za mu iya yin sa. Zikiri in bai zama hadisin annabi ba, kuma ba ƙarƙashin hadisin annabi ba, ruwan ko wannan karatu ma ba zikiri ba ne ai, wannan karatu ma wazifa ne ai. Me ma'anan wazifa? Abinda kana yin sa kullum. Yawa, saboda haka wannan ai muna na wazifa ai. Idan wani zai yi wazifa awa 1 ko minti 30 ya gama, mu kuma za mu yi awa 1 da wani abu kullum. Ya fi ko bai fi ba? Yawwa, to mu ma muna namu wazifa, a kalle mu, mu ma muna da wazifan mu, ba wai mun rasa ba ne. Saboda haka wa mujanabati man ibtada'a fi sunnati aw ta'arrada li ahadin min ashabi, ko kuma duk mutumin da ya tsoma baki yana cin mutuncin wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka tabbatar ka ne sance shi, dan baka da ilimin da zaka fuskance shi. In kuma kana da ilimin da zaka fuskance shi, ka ganar da shi wanda shi ne abin da ake so. Musamman shekarun baya, ka ɗauka tsakanin 80, 1980 da kuma zuwa da 95, zagin da Zakzaky ya kan sahabbai kaɗan ne, zage-zage ya kan sahabbai. Lokacin Allah bai sa ya faɗa a wilbaro ba, idan sa ba samu matsala ba. Kuma ku duba Allah, Allah wulaƙanta Zakzaky, duba da Allah ya kaskantar da gabansa, an kashe yayansa kaf, an gurgunta lafiyansa, kuma an kaskantar da mabiyansa, an rusa ba shi da ya asbaha laji. Kun ga illan ko zagin sahabbai ko? Kun ga cin mutuncin waliyan Allah ko? Kaga zahiri kun gan shi, ku ɗauki darasi daga wancan. Ina dan gungun da yake sunna annabi ba komai ba, yanzu ina yake? Me labarin sa? Da ba yana zuwa har nan anguwan ba? Ya kwanan nan bai zo ba? Me yasa bai zo ba? Kaga shi ma Allah ya kifar da ni'imansa gaba ɗaya. Saboda haka a ciyaye, in dai mutum zai zagi sahabin annabi, to kar ya zama abokinka, kar ya zama abokin ko mujamala ko kara, kar kai masa. Ka ji kawai hankalinka ya tashi gaba ɗaya kawai. Saboda ka au ta'arrada li ahadin min ashabihi.
To insha Allah, saboda lokaci za mu tsaya nan insha Allah. Ya kamata a ce gobe an yi karatu a can.